Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. A kwana a tashi yau Luɗufi ke cika shekara 1 da wata 8. Yau ne kuma Mahawish ta yaye shi. A cikin wannan watannin da suka wuce, ta ga wulaƙanci, rashin mutunci da ƙiyayyar dangin miji kala-kala. Kuma ta ga soyayya da tsananin ƙaunar da mijinta ke mata, wanda a kullum ba shi da aiki sai kyautata mata. Su kuma ba su da aikin da ya wuce su bakanta mata. Zulaiha ta je ta tafi da Luɗufi gidan Hajiya don yaye shi. Mawish na nan tana fama da ciwon nono sakamakon yaye shin da ta yi. Washe gari da safe Sa'id na sashen ta zai fita, sai zuba masa shagwaɓa take yi, shi kuma yana biye mata. Tare suka yi wanka kamar yadda suka saba suka shirya, ya sanya musu kaya masu matuƙar kyau. Cike da shagwaɓa Mahawish ta ce, "A gaskiya Honey, ba za ka sa kayan nan ka fita ba, 'yan matan Kano su ƙwace min kai." Ya ce, "Ranki shi daɗe, wanne kike so? Zaɓar min da kanki." Wasu kayan Mahawish ta ɗauko masa ya sanya, kallonsa ta yi tana tura baki ta ce, "Wannan ma sun fi wancan kyau, sai yanzu na gane, ba kayan ba ne masu kyau, mijina ne kyakkyawa, shi ne yake ƙara wa kayan kyawu." Dariya suka yi, Mahawish ta riƙe masa jakarsa suka fita har bakin mota. Suna zuwa ta zauna a mazaunin mai zaman banza, ta fara yi masa addu'a akan samun nasara idan ya fita, da nema masa kariya daga sharrin mutum da aljan. Hajiya Mama da ba su da aikin da ya wuce na su ga sun raba Mahawish da Sa'id, suna tsaye a windo suna kallon su. Kallon juna suka yi, suka yi murmushi. Yau dai ƙarshen zaman Mahawish a tare da Sa'id ya kawo ƙarshe. Mahawish har ta fita daga motar tana ɗaga masa hannu, ya ga wayarsa na ringing, sunan Anti Zaituna ya gani. Tsayawa ya yi amsa, sai ya ji tana ba shi umarnin zuwa ɓangaren Hajiya Mama. Cike da mamaki ya buɗe motar ya nufi wajen, yaushe ta zo gidan? Yana isa ya ga Hajiya Mama na zaune ta yi kicin kicin, makarrabanta su Zaituna da Ihsan da Tasnim suna zazzaune. Ita kuma cikin wata iriyar murya da ta kusan sanya shi suma a tsaye ya ji ta ce, "Sa'id, in dai ni Adama ni na tsugunna na haife ka, to ina so ka saki Mahawish a yau ba sai gobe ba. Idan kuma ka ce musu ko gardama za ka yi min, na yi rantsuwa sai na tsine maka akan hakan, don haka ka zaɓa tsakanin tsinuwata da sakin mashawi." Tana gama faɗin haka ta shige ɗakinta. Kallon Zaituna ya yi da ta saka fuskar tausayi. To garin yaya ma aka yi tana wajen Hajiya Mama ke yanke wannan mummunan hukuncin, amma bata hana ba. Kasa tashi yayi daga wajen, saboda yanda yake jin jiri na kwasarsa. Mahawish kuwa tana nan tsaye tana jiransa ya komo ta ga tafiyarsa kamar kullum, amma ta ji shiru. Daga ƙarshe dai dole ya zo ta gabanta ya wuce. Jiki a sake ya faɗa motarsa ba tare da ya mata magana ba. Bahaushe ya ce alamar zuciya a tambayi fuska. Haka ya isa ofis bai daina tunanin abin da ya faru ba. Shin mai Hajiya Mama ta ce ma, wannan umarni ta bashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan umarnin daidai yake da mutumin da ke tsananin buƙatar iska ko haske a rayuwarsa, amma a datse masa ita. Wannan umarnin daidai yake da wanda ke cikin sahara yana jin tsananin ƙishi a kawo masa ruwa mai sanyi, amma a tsiyayar da shi a ƙasa kuma a gaban idanuwansa. Me ya yi wa Hajiya Mama haka da zafi da take so ta datse masa farin cikinsa, ta sanya shi rayuwa kamar tsayayyen matacce? Shiru ya yi a lokacin da ya zauna a kujerar ofis ɗinsa da ke cikin babban supermarket ɗinsa, hannayensa biyu ya ɗora a kansa da ke tsananin sara masa. Shin yaya zai yi? Kafin wani tunani ya zo masa wayarsa ta yi ƙara, alamar saƙo ya shigo. Yana dubawa ya ga sunan Mahawish kamar haka: "Baby na." A hankali wasu siraran hawaye ke bin kuncinsa a lokacin da ya gama karanta saƙonta. Saƙo ne mai cike da kalaman so da tsantsar ƙauna da kuma kulawa. Saƙo ne da kullum suka saba yi wa junansu har sai ya koma gida. Kowa zai ta bayyana abin da yake ji game da ɗan uwansa, kuma kowa zai ta yaban ɗan uwansa. Kalamai ne na tsantsar kusancin da ke tsakaninsu, har sai in wani zai yi aiki ko in yana komawa gida sai su bari. To yau me zai tura mata? Wayarsa ce ta yi ƙara, cikin zumuɗi ya ɗaga daga duniyar tunanin da ya shiga zai amsa. A zatonsa Mahawish ce ta ga jinkirinsa bai bata reply ba. Anti Zaituna shi ne sunan da ya bayyana a jikin wayar. Yana ɗagawa ya ji muryar Hajiya Mama na masa tuni akan sakin Mahawish da ta saka shi. "Hajiya Mama, ko zan iya sanin laifin da ta yi kuke so na rabu da mace mai biyayya kamar Mahawish? Matar da na Sa'id, na fahimce ka yanzu. Sakinta ne ba za ka yi ba ko? To bar na tsine maka, in ya so sai ku haɗu a yawon duniya. A lokacin da ka bi duniyar da yawon tsince-tsince. Sa'id, Allah ya tsi." Cike da tashin hankali ya miƙe tsaye, yana gunjin kuka a cikin ofis ɗinsa, inda mutuncinsa da dukiyarsa take.
Ya ce, "Hajiya Mama, na sake ta, don Allah kar ki ƙarasa, kar ki tsine min, rayuwata ta shiga musiba. Hajiya Mama, don Allah ina roƙonki. Idan wani laifi na yi miki ko kuma Mahawish ta yi miki, kika tsane mu haka, ki yafe mana don girman Allah, Hajiya Mama." Sa'id na ta magana bayan ya gama furtawa Hajiya Mama ya saki Mahawish, ta kashe wayar ba tare da ta tsaya jin me yake faɗa ba. Suka hau murna ita da yaranta. Message ya gani daga wayar Anti Zaituna, an ce ya kira Mahawish ya sanar da ita sakin yanzu yanzun nan. Kukansa ne ya ƙaru, zama ya yi a kujera, ga AC amma ji yake kamar ana hura masa wuta don zafi. Mahawish na can tana hira da Zulaiha. Suna ta audio chat, suna ta hira abinsu, suna ta dariya cike da nishaɗi. Gefe ɗaya kuma tana girki mai daɗi da ƙamshi. Duk gidan ya ɗauka da ƙamshin girkinta, don kuwa ya ce da wuri zai dawo. Yaronta ne ke mata gwaranci ta wayar Zulaiha tana dariya. Bayan ta gama girkin, sai ta juye pepper soup ɗin da ta yi a ƙarshe a mazubi mai kyau, ta jera abincin a dining, sannan ta gyara kicin ɗin ta tsaf, ta fita don zuwa wanka. Tana kammalawa ta yi shiri cikin ƙananan kaya masu ɗaukar hankali, sannan ta saka turaruka masu sanyin ƙamshi. Bakin nan sai zuba ƙamshi yake yi. Wayarta ta ɗauka ta kwanta akan kujera don ci gaba da chatting da Zulaiha. Sai ta ga saƙon Sa'id ya shigo, murmushi ta yi sannan ta tura baki kamar yana ganin ta ta ce, "Na yi fushi, yau sai yanzu ake amsa min saƙona. Babu komai, za ka dawo ne zan rama." Maganar ta ce ta tsaya cak a daidai lokacin da ta karanta saƙo kamar haka. 15 ga wata, ni Sa'id na saki matata Mahawish saki ɗaya. Hannunta har rawa suke don tsabar tashin hankali. Nan take tunani ya fara shiga kanta, me ta yi masa? Lafiya ƙalau suka rabu cikin so da ƙauna da alƙawarurrukan faranta wa juna. To me ya faru? Anya idonta ya gane mata gaskiya kuwa? Anya daidai ne abin da take gani a yanzu kuwa? Kai ina. Bari ta nuna wa Zulaiha ko dai idonta ne ya samu matsala. Zulaiha na kwance tana yi wa Luɗufi wasa, ta ga saƙon Mahawish. A razane ta miƙe ta zauna, tana gama karantawa hawaye suka fara bin kuncinta. Wani abu mai maƙaƙi da ɗaci ya tokare mata wuya. Waya Zulaiha ta kira, Mahawish na ɗauka ta ce, "Shin da gaske ne wannan abban Luɗufi ne ya turo, ko dai mistake aka yi, ko dai ba shi ba ne? Shin da gaske ne ya Sa'id ni ya saka ko kuwa Zulaiha? Ni yayi wa sakin wulaƙanci ta waya? Me na yi masa? Ban masa komai ba sai alkhairi da kyautatawa. Ya ma za a yi ya sake ni bayan ya san ina son sa? Babu komai Zulaiha, ki sanar da Sahajiya gani nan zuwa gida, ba zan zauna ya wulaƙanta ni ba." Da sauri Zulaiha ta ce, "A'a Mahawish, ba haka Allah ya ce ba. Allah ya ba da umarnin idan aka saki mace ta zauna ta yi zaman idda. Kar ki tafi, ki zauna ki yi iddar ki dan Allah. Har yanzu kina a matsayin matarsa ne. Har sai watannin nan 3 da kwana 10 sun cika, in bai maida ki ba, kin tashi daga matarsa. Kar ki duba me ya Sa'id ya yi miki a yanzu, ki duba umarnin Allah. Domin duk wadda aka sake ta, fushi ya sa ta manta umarnin Allah ta bi son zuciyarta. Hakan na nuni da abubuwa ne guda biyu. Na farko, ta jawa kanta fushin Allah don ƙin bin umarninsa ta yi. Na biyu kuma, ta nuna cewa mijin nata ta fi so akan Allah, don ta fi sanya maganar mijinta a rai sama da ta Allah." Kuka Mahawish kawai take yi kamar za ta rasa ranta. To yanzu ba yanda za a yi ta tafi sai ta zauna a nan, bari ta kira shi ma don ta tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Tana ta kira bai ɗauka ba, daga ƙarshe ma kashe wayar ya yi. Cikin tashin hankali ta kira Zulaiha ta sanar da ita, shawara ta bata akan ta kira abokinsa Abubakar ta ce in suna kusa ya haɗa su, wayarsa ba ta shiga. In ma ba sa kusa, ta tabbatar zai san yadda zai yi haɗa su. Haka kuwa aka yi, ko da ta kira Abubakar ta faɗa masa, nan take ko ya sanar da shi saƙon Mahawish. Buɗar bakinsa sai ya ce, "Zan kira ta, kar ka damu." Sallama suka yi suna wa juna fatan alkhairi. Dan kar ta sake kiran Abubakar ɗin sai ya kira ya ce, "Zan kira ki, ina ɗan wani aiki ne." Kafin ta yi magana ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Faɗin kalar tashin hankalin da Mahawish ta shiga ba a tsayawa bayani. Ta shiga damuwa sama da yadda kowa yake tunani. Ba komai ke sanya ta damuwar ba illa rashin sanin laifin da ta aikata, wanda hukuncinsa ya zama saki a gare ta. Kallon yadda ta gyara gidan ta yi da kanta da abincin da ta dafa mai sauƙi kuma mai daɗi, duk dan alƙawarin komawa gida da wuri da ya yi mata. To menene laifinta? Anya kansa ɗaya kuwa ya mata wannan sakin? Tunani ne mai girma ya haɗu ya cakuɗe wa Mahawish. Tana zaune suka shigo kamar waɗanda aka aika wa da saƙo. Dariyar Ihsan ce ta sanya ta ɗaga kai ta kalle su. Anti Zaituna, Tasnim da Ihsan ne tsaye suna ta dariya. Ihsan ce ta kalli Tasnim ta ce, "'Yar uwa, sai ki garzaya ki sai tikitin tafiyar ki Lagos wajen gwaggwanki 'yar Aba da kike ta so ki yi.
Kina tsoron barin kura da naman ki a cikin gida, kar a yi masa illa. Yanzu za ki iya tafiya hankalinki kwance ba tare da damuwar komai ba. Dariya sosai Zaituna da Tasnim suka sanya. Lallai Ihsan, ashe mun miki gaba da tako ɗaya baki sani ba. Ai tikitin mu na nan a ajiye. Nan da ƙarfe 2 na rana jirgin mu zai tashi. Ai Hajiya Mama da Aunty Z sun tsaya min. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da abin da nake so, kowane ne kuwa. Ki fara haɗa kayanki ki wuce gidan tsoho. Shan ruwa da cin kajin gidan nan ya ƙare a wajenki. Hawayen Mahawish sun kafe tun shigar su, don haka sake share fuskar ta yi, ta kalli Tasnim ta ce, "Haba mana, ni mamaki duk ya ishe ni, na san lafiya ƙalau na rabu da mijina kuma uban ɗana, cike da so da ƙauna, tare da alƙawarurrukan ƙauna da soyayya a tsakaninmu. Ashe ashe ba mu sani ba, mutanen da Allah ya ce muna neman tsari da su har ya saukar da ayoyin neman tsari daga sharrinsu. Ashe dai suna can suna ƙulla mana sharri. Hajiya Mama ce tsaunin ki ko? Ita ce matakin nasarar ki ko? To ki sani, ni kuma Allah ne tsani na kuma matakin nasarata. Zan gani, da ni da ku masu ƙulle-ƙullen sharri cikin dare da rana, wane ne zai yi nasara daga ƙarshen ƙarshe? Kamar yadda ba za ku gaji ba wajen ƙulla mana sharri don ku raba tsakaninmu, ni ma ba zan gaji ba wajen miƙa kokena wajen Allah Rabbil Alamina don ya yi min maganin ku. Yanzu abin da nake so da ku, ku fita, ina da abin yi." Zaituna ce ta kalle ta cike da izza ta ce, "Ƙwarai kuwa kina da abin yi. Kina da haɗa kaya ki bar mana gidan ɗan uwa. Mallakar ki ta tafi wani wajen amma ba nan ba. ‘Yar uwa, a je iko ikon Allah cunkus ɗakin tsimma lafiya, a sha biki a gwangwaje, a yi rawar Yarabawa lafiya. Mijinki yanda kika tafi haka zaki dawo ki tadda shi." Tsallen murna Tasnim ta yi, ta ɗale yayar tasu, tana ta godiya, tare suka fita suna ta habaici da gori kala-kala. Ba tare da sanin Sa'id ba an karɓi maƙudan kuɗaɗe a wajensa da ƙaryar Tasnim za ta je bikin 'yar gwaggwanta wanda dangin baban yarinyar suke da zama a Legas. Nan kuwa za a je tsaface-tsaface ne da tsafi irin na Yarabawa. Zaituna ce ta samo labarin wani sihirtaccen boka a can Legas ɗin, don haka za su je tare ta kai Tasnim ɗin don su ci gaba da samun kuɗi masu yawa a wajen Sa'id. Ita ma ta sake samun sa'ar mallakar nata ahalin. Ba tare da sanin Sa'id ba, amma da kuɗinsa za a yi wannan hidimar. Kuma ba a bar shi haka ba, sai da aka sanya shi sakin macen da ke sa shi farin ciki. Ƙarfe 1:30 na yi Tasnim ta kulle ɓangaren ta don ba ta so ta bar makullin Ihsan ta dinga shigar mata ɓangare. Driver ya ɗauke su sai filin jirgi. Hankalinsa a matuƙar kwance, sun cire ƙayar da ta tsaya musu a maƙoshi. Mahawish kuwa zamanta a gidan ji take kamar ta yi bindiga saboda Hajiya na can na jiran abbansu. Sun ce kar ta koma gida ta jira su tukunna. A ranar Baffa Sagir da abbansu da Hajiya da babban ɗan Baffa Sagir Ridwan su ne suka hallara a gidan Hajiya Mama. Ya Ridwan ji yake yi da iyayensa za su yi masa izini da ya ɗauke Mahawish ya kai ta wata ƙasar don yana da wannan arzikin, ta huta kawai ta manta da kowa da komai ta ci gaba da karatunta wanda aure ya dakatar mata da shi. Da za su amince ai da ya kai ta, hakan ne zai mantar da ita a rayuwar kunci da wahalar take sha a gidan Sa'id. Amma tun a can suka gargaɗe shi, sulhu za su yi ba raba aure ba, don haka ya kiyaye harshensa. Hakan ne ya sanya shi haɗiye fushinsa har suka isa. Kalar tarba da rainin hankali da rashin kunyar da Ihsan ta yi musu ne ya sanya Baffa Sagir a cikin fushi ya ce, "Ke Adama, Allah ya wadaranki ya wadaran halinki ke da yaranki da kika tara marasa amfani. Wataƙila sai kin ji ki a kabari sannan za ki nutsu. Baƙin cikinki na ɗaya daga cikin abin da zan iya rantsuwa shine yayi sanadin abokina. Gashi nan kina so ki illata rayuwar ɗanki da kanki. Amanar Sa'idu ba za ta bar ki ki ji daɗi ba a duniya. Aure kuma mu ma mun fasa ba ma yi, amma za mu bi dokar Allah ba don kowa ba, sai dan Allah ne ya shar'anta zamanta a gidanta ta yi idda. In kuma a jahilcinki za ki ja da wannan dokar Allah to bismillah, don dama ba sabon abu ba ne a wajenki cin zarafin dukkan wata doka da Allah zai gindaya. Kai Faruk, Ridwan, ku tashi mu tafi. Ba amfanin zuwa sulhu a wajen ƙananan mutane irin waɗannan." Tafiyarsu suka yi. Hajiyar Mahawish na ganin yadda Mahawish ke gunjin kuka sai da zuciyarta ta karye, ƙirs ya rage ta zubar da hawaye, amma ta mayar da su ta ƙarfin tsiya. Ba ta so ta bawa ‘yarta damar ganin hawaye a idanuwanta, ita ma ta sake karaya da hukuncin da Allah ne ya zartar ba wai mutum ba. Tafiyar su ke da wuya zazzaɓi mai zafi ya rufe Mahawish, sai amai sai tashin zuciya ga jiri ga babu kowa a wajenta. Haka ta ƙarashe wunin ranar a wahalce. Bayan la'asar aka dawo mata da Luɗufi don ta dinga ganinsa tana jin sanyi a ranta. Zaman shiru ba zai yi mata ba. Zuwan Zulaiha ta bata shawarwari sosai Wanda take ganin ita ba su da amfani a wajenta a yanzu. Dan Sa'id ɗin kansa ya fice mata aka. Ba ta da wani burin da ya wuce yanzu ta rabu da gidansa da kuma shi kansa gaba ɗaya. Da magariba ta shiga ta yi wanka, ta yi alwala, sai da ta shirya cikin wasu riga da wando masu kyau, sannan ta ɗora a baya. Ta yi warming abincin da ta yi da rana ta ci, ta ba wa Luɗufi, sai hira yake mata da maganarsa da bata fita sosai. Hakan kuwa ya taimaka mata wajen rage mata tunani. Ɗakinta ta shiga ta saka masa key ta kulle, ta ɗauki waya ta ci gaba da chatting har Luɗufi ya yi bacci. Sai sauke ajiyar numfashi yake yi a hankali. Kai da gani ka san ba shi da damuwar kowa da komai. Murmushi ta yi ta juya lokacin da ta ga 12 na dare ya gota. Tunaninta ya gama bata Sa'id a ɓangaren Tasnim zai kwana, don haka ta ce bar ta je kawai ta rufe ɓangaren nata. Sai kawai ta fito daga ita sai riga da wando. Gashin kanta a ɗaure, sai ƙamshi ke tashi a jikinta. Tana fita ta ga mutum kwance akan kujera ya dunƙule waje ɗaya yana ta rawar sanyi. Ga dukkan alamu ba shi da lafiya ne. A hankali ya buɗe idanu sakamakon shakar ƙamshinta da ya yi. Cikin sa'a kuwa idanunsu ya haɗu da na juna. Da sauri ta janye idanunta ta taka da gudu ta koma ɗakinta ta danna ƙofar ta rufe. Kuka take sosai kamar za ta haɗiyi zuciyarta. A hankali Sa'id ya rarrafa ya zauna a bakin ƙofar yana bugawa, tare da roƙonta ta buɗe masa zai ga ɗansa. Banza ta yi da shi, ta haye gadonta ta ci gaba da kuka. Ƙwanƙwasa ƙofar falon aka hauyi da ƙarfi kamar za a ɓalle ta. Da ƙarfi ta buɗe ƙofar ta shiga, birki ta ci da ta gan shi a zaune a bakin ƙofar ɗakin Mahawish yana kuka, yana roƙon a buɗe. Cikin rashin kunya ta murguɗa baki sannan ta ce, "Ya Sa'id, Hajiya Mama ta ce tunda ka sake ta kar ka shiga inda take, ka shiga ɗakinka, a nan za ka dinga kwana. Idan kuma ba haka ba, sai dai ka koma ɓangaren mu ka dinga kwana har Tasnim ɗin ta dawo." Ko kallon ta bai yi ba ya miƙe ya koma kan kujera ya zauna. Yana share hawayensa. A hankali ya buɗe baki ya ce mata, "Fita ki bar nan." Cikin rashin kunya da ƙunƙuni ta fita tare da doka ƙofar kamar za ta ɓalle ta. Tana zuwa ta sanarwa da Hajiya Mama abin da ta gani har da ƙari. Ai kuwa Hajiya Mama sai ta sanya kuka ta ce, "O ni Adama, yau ina ganin halin ɗan Adam. Wai a ce na haifi ɗan da ciki na amma ya fifita mace a kaina. Macen ma ƙaramar yarinya 'yar cikinsa ta dinga juya shi. To ba zan yarda da wannan iskancin ba. Allah ya kai mu ta gama iddar na ga ta yanda za a yi ta ci gaba da zama a gidan nan." Ziga ta Isan ta ci gaba da yi, ita kuma kamar sokuwa haka take ɗaukar shawarwarin da 'yar cikinta take bata. Suna nan zaune suka ga an kunna wutar ɗakin Sa'id ɗin. Murmushi Hajiya Mama ta yi ta ce, "Ɗan rainin wayo. Ai na zaci ba zai koma can ɗin ba. Yanzu in je in tattaro shi da kayan nasa ya dawo nan da zama." Sa'id kuwa yana shiga ya faɗa kan kujerar da ke cikin ɗakin ya kwanta tare da lumshe idanuwansa. Hango Mahawish yake yi cikin ƙananan kayan da suka yi mata kyau. Suka fitar da dukkan wata sura ta jikinta, iska ya shaƙa yana tunano ƙamshinta da murmushinta da doguwar fuskarta mai tsananin kyawu. Wani irin shauƙi yake ji game da ita, yana jin tsananin buƙatuwa zuwa gare ta. Tunawa ya yi da shigar da ta yi ɗazu, sai ya ji ya kasa jurewa, kamar wanda aka mintsina ya miƙe ya fita. A daidai wannan lokacin Mahawish na kicin tana haɗa wa Lutfi madara domin ya tashi daga bacci yana rikici. Rungume ta Sa'id ya yi da sauri yana sauke ajiyar zuciya tare da shinshinar wuyanta zuwa kafaɗarta. Rintse idanuwanta ta yi. Ga magana a ƙirjinta amma ta kasa fitarwa. Sun jima a haka yana ƙoƙarin kissing ɗinta tana kaucewa. Da ƙyar ta samu nasarar ƙwace jikinta, ta ɗauki madarar za ta gudu. Riƙe hannunta ya yi sannan ya ce, "Mahawish, ki taimaka min, kin san dai bana iya kwana babu ke ko Tasnim. Kin kuma san irin san da nake miki, don Allah ki taimaka min." Cikin rashin fahimta ta kalle shi ta ce, "In taimaka maka, in taimaka maka fa kace, ni kuma tawa rayuwar ta faɗa cikin musiba ko? Kaga malam, sake ni, ni yanzu zaman idda nake yi, da na gama zan ƙara gaba. Ba za ka sake gani na ba, ba za ka sake ji na ba, zan maka nisa, nisa na har abada." Da ƙarfi ta ƙwace hannunta ta koma ɗaki, tana ba wa Luɗufi madara tana kuka. Jiki babu ƙwari haka ya koma nasa ɗakin. Ƙarshe dai kasa baccin yayi saboda tsabar takaici da baƙin cikin da suka yi masa yawa. Cikin dare da ya ga baccin ya ƙi zuwa, sai kawai ya yi alwala ya yi sallah ya yi ta addu'a har asuba. Da sassafe Mahawish ta yi wanka ta yi wa ɗanta, ta zaunar da shi a ɗaki. Yaro ya saba ana wanka a fita, ya ga sun ƙi fita. Da ya tabbatar ba za ta bar shi fita ba, sai kawai ya sanya kuka. Jin kukansa ne ya sanya Isan zagayowa ta shiga ɓangaren Mahawish ɗin. Nan ma ta tarar da Sa'id na ta kiranta akan ta kai masa yaron ya lallashe shi, amma ta ƙi buɗe ƙofar. "Ya Sa'id, Hajiya Mama ta ce ka je." "To ki ce ina zuwa, sarkin gulma, me kuma kika ce na yi?"
Kar ki dinga haɗa ni da mahaifiyata Ihsan. Ban miki komai ba a rayuwata sai alkhairi, ya kamata ki gane wannan. Ko ƙarasa sauraron sa bata yi ba, ta wuce ƙofar Mahawish tana bugawa. Hajiya Mama ta ce ki kawo shi idan ba za ki iya kulawa da shi ba. Ko kula ta Mahawish bata yi ba, haka ta ƙara ci tsayuwa ta koma, bata shiga ciki ba, sai kawai ta bar gidan gaba ɗaya. Sa'id kuwa na can Hajiya Mama na sake jaddada masa dokokin ƙin kula Mahawish. Shi dai zaune yake kawai, baya mm baya mm. Tana gamawa ta bashi umarnin tafiya. Ya tashi ya koma ɓangaren su, ya ɗauki makullin motarsa ya bar gidan gaba ɗaya. Mahawish na jin fitarsa ta nufi kicin, ta haɗa abin karyawa ta ci. Da ƙyar take turawa, amma dole ta ci saboda matsananciyar yunwa da take addabarta. Bayan ta gama ne ta koma falo. A nan ta kula da kanwar da Sa'id ya sha, tausayinsa ne ya kama ta, da sauri ta kawar da tausayinta ta bar wajen. Wayarta ta ɗauka ta hau online da Zulaiha ta fara cin karo, hira suka fara yi. Mahawish ta ce, "Don Allah Zulaiha, ki kawo min alala mana, irin ta gwangwanin nan mai manja da ya ji dakan hannu, wallahi shi nake so na ci." Ok, to zan sanar wa Hajiya, idan ta amince za ki ganni. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Sa'id kuwa ofis ya je ya kulle kansa, babu ci babu sha sai tsananin tunani da damuwar menene dalilin irin wannan musgunawa da Hajiya ke musu. Ya kasa samun amsa, a haka a zaunan baccin wahala ya awon gaba da shi. A can gidansa kuwa Zulaiha ta kai wa Mahawish alala kamar yadda ta buƙata. Suna ci suna hira. Zulaiha ta kalli ‘yar uwar ta ta ce, "Ya Mahawish, in tambaye ki mana, dan Allah ki sanar da ni gaskiya, kar ki ɓoye min komai." Ok, Allah ya bani ikon amsa tambayar ki. Amin. Ta ce, "Ni kuwa dan Allah har yanzu kina son ya Sa'id? Ko ba kya son sa? Kina ganin za ki iya ci gaba da rayuwa babu shi?" Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. Tunawa da cewar da ta gama idda shi kenan fa komai ya zo ƙarshe. Ta ce, "Zulaiha, gaskiya kika tambaya, kuma zan sanar da ke gaskiya. Zulaiha, ina son ya Sa'id fiye da tunanin ni kaina. A baya na ɗauka so nake yi, ashe ba so ba ne, shaƙuwa ce da yarinta. A yanzu ne nake yin asalin so. Zulaiha, a yanzu da na tuna na rabu da ya Sa'id sai na ji zuciyata tana min wani iri. Ina jin wani irin ƙunci da kaɗaici. Zulaiha, ban sani ba ko ya ci abinci, tun jiya bai ci komai ba. Tun safe da ya fita daga nan, da dare ma ban da kanwa ban ga ya sha ko ruwa ba. Gashi yau ma ya fita bai karya ba. Zulaiha, anya Hajiya Mama Sa'id take so kuwa? Anya ba dukiyarsa take so ba kuwa? Anya ba so suke yi ya faɗi ya mutu ba? Ba su da asarar komai. Zulaiha, idan wani abu ya same shi fa, ina tausayin kaina. Amma ya Sa'id yana cikin mawuyacin halin da ya fi nawa." Kuka Mahawish take yi sosai. Zulaiha na shafa bayanta da sigar lallashi. Ɗanta kuwa na ganin mahaifiyarsa na kuka, sai ya tsanyara wani irin kuka da ƙarfi, gaba ɗaya hankalinsa ya yi wajensa. Da gudu ya je ya rungume mamansa yana kuka, sai daga baya suka gane ganin tana kuka ne ya sanya shi kuka. Goge hawayenta ta yi tana lallashinsa tana yaƙi. Da ƙyar ta samu ya yi shiru har bacci ya ɗauke shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba